Wani mutum ne da babban sallah wai sai ragon layya. Sai ce da wani, kai, ɗauki ragon nan ka kai min gida. To shi mutumin ga gidan shi ga gidan makwabci, makwabcin kuma ya mutu kamar wata ɗaya da ya wuce. Yaran marayu ne. Kai da aka ce ka kai rago, sai ya kuskure sai ya ɗauki ragon ya kai gidan waɗannan marayu bisa kuskure. Ka san yaro kuma da ragon layya. Uba ya dawo ya ce, ina ragon nan? Yaran suka ce, baba ina ragon mu? Sai ce, a ai na turo. Suka ce, to ai an kai gidan suwa ne. Da ya sa kunne sai ya ji ƙwarai rago a gidan makwabcinsa mamaci, kuma ya ji yaran suna masa addu'a. Suna Allah ya saka ma Alhaji. Ya tuna yanda suke da mahaifinmu, ya taimake mu da ragon layya. Alhali ba nasu ba ne. Yara kuma suka ce, mu baba gaskiya ji a ɗauko mana ragon mu, a ɗauko mana kayan mu. To har nakan yi tambaya, in kai ne ya za ka yi? Ko nake tambaya? Na'am? A sauran ragon? In ba kuɗi fa? A haƙura? Anya za a haƙuran kuwa? To sai wata mata ta ce, malam, ni abin da za a raba ragon gida biyu kawai. A ba su rabi na kyau. Sai shi wannan mai gidan sai yake ce da yayan shi, ce ku ba ku da hankali? Ba ku ji irin addu'ar da ake babanku ba? Ya ce, ai kuskuren nan da aka yi, ai da sanin Allah ai. Ya ce, tunda Allah bai hana ni kuɗi ba, bari in je in sake sayo wani rago. Kaga abin da ka faɗa ki. Da ya je zai taya rago, sai mai rago ya ce, za ka sai rago ne? Ya ce, ya ce, ta ɗauki ɗaya na baka. Imagine. Shi mai sai da ragon bai san abin da ya faru. Ya ce, ai nema Allah ne alkawarin, ji mai ragon. Ragunan da nake da su suna da yawa, to sai aka yi hatsarin mota, yawanci suka mutu, waɗannan ne Allah ya bar min. To saboda gode masa na ce, to duk wanda ya zo ya fara tayawa, fara tayawa, fara tayawa, ya ɗauki ɗaya, to kuma kai ne na farko da ka zo. Haka shirin Allah ne. Ya bayar, Allah ya maida mai. Kuma kila ya kalli yanayin marayu. Nake cewa, ya ne muhimmin abu ne mu tsara wannan. Wani mutum ne da babban sallah wai sai ragon layya. Sai ce da wani, kai, ɗauki ragon nan ka kai min gida. To shi mutumin ga gidan shi ga gidan makwabci, makwabcin kuma ya mutu kamar wata ɗaya da ya wuce. Yaran marayu ne. Kai da aka ce ka kai rago, sai ya kuskure sai ya ɗauki ragon ya kai gidan waɗannan marayu bisa kuskure. Ka san yaro kuma da ragon layya. Uba ya dawo ya ce, ina ragon nan? Yaran suka ce, baba ina ragon mu? Sai ce, a ai na turo. Suka ce, to ai an kai gidan suwa ne. Da ya sa kunne sai ya ji ƙwarai rago a gidan makwabcinsa mamaci, kuma ya ji yaran suna masa addu'a. Suna Allah ya saka ma Alhaji. Ya tuna yanda suke da mahaifinmu, ya taimake mu da ragon layya. Alhali ba nasu ba ne. Yara kuma suka ce, mu baba gaskiya ji a ɗauko mana ragon mu, a ɗauko mana kayan mu. To har nakan yi tambaya, in kai ne ya za ka yi? Ko nake tambaya? Na'am? A sauran ragon? In ba kuɗi fa? A haƙura? Anya za a haƙuran kuwa? To sai wata mata ta ce, malam, ni abin da za a raba ragon gida biyu kawai. A ba su rabi na kyau. Sai shi wannan mai gidan sai yake ce da yayan shi, ce ku ba ku da hankali? Ba ku ji irin addu'ar da ake babanku ba? Ya ce, ai kuskuren nan da aka yi, ai da sanin Allah ai. Ya ce, tunda Allah bai hana ni kuɗi ba, bari in je in sake sayo wani rago. Kaga abin da ka faɗa ki. Da ya je zai taya rago, sai mai rago ya ce, za ka sai rago ne? Ya ce, ya ce, ta ɗauki ɗaya na baka. Imagine. Shi mai sai da ragon bai san abin da ya faru. Ya ce, ai nema Allah ne alkawarin, ji mai ragon.
Ragunan da nake da su suna da yawa, to sai aka yi hatsarin mota, yawanci suka mutu, waɗannan ne Allah ya bar min. To saboda gode masa na ce to duk wanda ya zo ya fara tayawa, fara tayawa, fara tayawa, ya ɗauki ɗaya, to kuma kai ne na farko da ka zo. Haka shirin Allah ne. Ya bayar, Allah ya maida mai, kuma kila ya kalli yanayin marayu. Nake cewa ya ne muhimmin abu ne mu tsara wannan. Wani mutum ne da babban sallah wai sai ragon layya, sai ce da wani, kai ɗauki ragon nan ka kai min gida. To shi mutumin ga gidan shi ga gidan makwabci, makwabcin kuma ya mutu kamar wata ɗaya da ya wuce, yaran marayu ne. Kai da aka ce ka kai rago, sai ya kuskure sai ya ɗauki ragon ya kai gidan waɗannan marayu bisa kuskure. Ka san yaro kuma da ragon layya. Uba ya dawo ya ce ina ragon nan? Yaran suka ce baba ina ragon mu? Sun ce a ai na turo. Suka ce to ai an kai gidan suwa ne. Da ya sa kunne sai ya ji ƙwarai rago a gidan makwabcinsa mamaci, kuma ya ji yaran suna masa addu'a. Suna Allah ya saka mu Alhaji. Ya tuna yanda suke da mahaifinmu, ya taimake mu da ragon layya. Alhali ba nasu ba ne. Yara kuma suka ce mu baba gaskiya ji a ɗauko mana ragon mu, a ɗauko mana kayan mu. To har nakan yi tambaya, in kai ne ya za ka yi? Ko nake tambaya? Na'am? A sauran ragon? In ba kuɗi fa? A haƙura? Anya za a haƙuran kuwa? To sai wata mata ta ce malam ni abin da za a raba ragon gida biyu kawai. A ba su rabi na kyau. Sai shi wannan mai gidan sai yake ce da yayan shi, ce ku ba ku da hankali? Ba ku ji irin addu'ar da ake babanku ba? Ya ce ai kuskuren nan da aka yi ai da sanin Allah ai. Ya ce tunda Allah bai hana ni kuɗi ba bari in je in sake sayo wani rago. Kaga abin da ka faɗa ki. Da ya je zai taya rago sai mai rago ya ce za ka sai rago ne? Ya ce ya ce ta ɗauki ɗaya na baka. Imagine. Shi mai sai da ragon bai san abin da ya faru. Ya ce ai nema Allah ne alkawarin ji mai ragon. Ragunan da nake da su suna da yawa, to sai aka yi hatsarin mota yawanci suka mutu, waɗannan ne Allah ya bar min. To saboda gode masa na ce to duk wanda ya zo ya fara tayawa, fara tayawa, fara tayawa, ya ɗauki ɗaya, to kuma kai ne na farko da ka zo. Haka shirin Allah ne. Ya bayar, Allah ya maida mai, kuma kila ya kalli yanayin marayu. Nake cewa ya ne muhimmin abu ne mu tsara wannan. Wani mutum ne da babban sallah wai sai ragon layya, sai ce da wani kai ɗauki ragon nan ka kai min gida. To shi mutumin ga gidan shi ga gidan makwabci, makwabcin kuma ya mutu kamar wata ɗaya da ya wuce, yaran marayu ne. Kai da aka ce ka kai rago, sai ya kuskure sai ya ɗauki ragon ya kai gidan waɗannan marayu bisa kuskure. Ka san yaro kuma da ragon layya. Uba ya dawo ya ce ina ragon nan? Yaran suka ce baba ina ragon mu? Sun ce a ai na turo. Suka ce to ai an kai gidan suwa ne. Da ya sa kunne sai ya ji ƙwarai rago a gidan makwabcinsa mamaci, kuma ya ji yaran suna masa addu'a. Suna Allah ya saka mu Alhaji. Ya tuna yanda suke da mahaifinmu, ya taimake mu da ragon layya. Alhali ba nasu ba ne. Yara kuma suka ce mu baba gaskiya ji a ɗauko mana ragon mu, a ɗauko mana kayan mu. To har nakan yi tambaya, in kai ne ya za ka yi? Ko nake tambaya? Na'am? A sauran ragon? In ba kuɗi fa? A haƙura? Anya za a haƙuran kuwa? To sai wata mata ta ce malam ni abin da za a raba ragon gida biyu kawai. A ba su rabi na kyau.
Sai shi wannan mai gidan sai yake ce da yayan shi, ce ku ba ku da hankali? Ba ku ji irin addu'ar da ake babanku ba? Ya ce ai kuskuren nan da aka yi ai da sanin Allah ai. Ya ce tunda Allah bai hana ni kuɗi ba, bari in je in sake sayo wani rago. Kaga abin da ka faɗa ki. Da ya je zai taya rago, sai mai rago ya ce za ka sai rago ne? Ya ce ya ce ta ɗauki ɗaya na baka. Imagine, shi mai sai da ragon bai san abin da ya faru. Ya ce ai nema Allah ne alkawarin, ji mai ragon. Ragunan da nake da su suna da yawa, to sai aka yi hatsarin mota, yawanci suka mutu, waɗannan ne Allah ya bar min. To saboda gode masa na ce to duk wanda ya zo ya fara tayawa, fara tayawa, fara tayawa, ya ɗauki ɗaya, to kuma kai ne na farko da ka zo. Haka shirin Allah ne. Ya bayar, Allah ya maida mai, kuma kila ya kalli yanayin marayu. Nake cewa ya ne muhimmin abu ne mu tsara wannan.